Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa Bitcoin ya faɗi da kaso 5, inda ya dawo dala 26,000 bayan fitowar labari na Federal Reserve na cewa za su ƙara interest rate, wadda za su ƙara interest rate zuwa 25%, wadda hakan ya sa Bitcoins in ya dawo baya, wadda dama an saba fitowar labari na Federal Reserve ɗin yakan iya sa kasuwar ta yi baya ko kuma ta yi gaba, wadda daga baya dai Bitcoin ya ci gaba da tashi ya motsa. Sai kuma inda Euro Today suka kawo labarin cewa yayin da Bitcoin ya tsaya a dala 1,800, wasu whales suna zuwa suna saida Ethereum nasu, inda suke rububi na airdrop da za a yi na Arbitrum, wadda ake bayanin cewa to me ya faru ne wannan airdrop ɗin, whales suke ta gudu dangane da wannan na coins ɗin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa an dakatar da deposit and withdrawal a wasu exchange na coins na AVAX, wadda hakan ya nuna cewa inda da aka je aka bincika gano cewa an samu outage ne a network ɗin, inda ya fito ya bayyana, wadda har ya fito shi founder ɗin ya fito ya nuna cewa matsala ce dama aka samu ta network ɗin, kuma an samu an gyara ta, yanzu an gyara. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wata babbar exchange ta Singapore ta bayyana cewa, wadda wannan exchange ɗin ita ce MEXC, ta bayyana cewa za ta ba da reward ga traders wanda ya yi trading na Ripple, wadda wannan hakan ba komai ba ne, ƙara jawo investors ne cikin shi wannan project ɗin, wadda wannan ɗin kamar ana jawo su ne wajen su zo su shiga cikin wannan coins ɗin. Sai wannan shine inda MEXC ɗin ta bayyana, inda ta ba mutane 10 give away na dala goma goma, wanda suna celebrating ne na ETF mining, wadda hakan ya sa da yawa suka shiga cikin project ɗin. Sai kuma inda Euro Today suka kawo labarin cewa Binance US ta yi delisting na Shiba, wani pair na Shiba, wani trading pair na Shiba Inu, wanda suka bayyana cewa za su yi delisting nashi, wadda wannan ba wani pair ba ne, BUSD ne, sakamakon yadda aka rage yawan amfani da shi wannan BUSD ɗin, sakamakon yadda America ta kunno wuta mawa Binance dangane da abin da ya shafi ita wannan stable coins na BUSD ɗin. Sai nan inda su Binance US ɗin suke sanarwa cewa za su dakatar zuwa 29 ga wannan watan, za su dakatar da trading na BUSD da kuma Shiba Inu. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa coins na Doge fa ya tashi, ya yi pumping, ya ba da riba da kaso 4, bayan inda Elon Musk, wannan mamallakin Twitter ɗin kuma babban attajiri na duniya, bayan ya yi mentioning na Doge ɗin a Twitter, wadda hakan ya sa, wadda wannan dama ya saba maganan shi yakan iya sa coins ɗin ya tashi ko kuma ya faɗi, wadda ba wani magana ya sosai ba, kawai Doge designer ne suka yi magana da sauransu, sai yi comment a ƙasan, hakan ya sa coins ɗin ya tashi, wadda wannan shine maganan da ya yi ya sa coins ɗin shi Doge ɗin ya tashi. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan babban kamfanin na Puki ya yi saki wani game nashi, wadda game ne wanda play and earn, wanda irin na shigen na Remitano ne, game ɗin da za ka buga kuma ka samu, ka buga kuma a baka kyauta na wani coins ko kuma a baka kyauta na wani digital kuɗi da sauransu, wadda su wannan game nasu wadda za su na yi da play and earn ne da NFT, wadda wannan babban ci gaba ne. Sai kuma nan inda Euro Today ɗin suka kawo labarin cewa babbar wata katafariyar exchange za ta yi listing na Floki Inu, wadda ake tunanin cewa idan an yi listing nashi a exchange ɗin, ya zai kasance price nashi, wadda dama an saba idan an yi listing na wannan coins ɗin yakan coins ɗin yakan motsa da farashi, wadda yanzu kuma wata top 26 exchange, wata babbar exchange wanda tana cikin manyan manyan exchange 26 ta Bitforex, ita ce za ta yi listing nashi, wadda wannan shine sanarwar da ta sanar da a listing ɗin ranar 27 ga wannan watan. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa Terra Luna fa an yi wani sabon updating a kan shi Terra Luna Classic, inda suka yi testing na wani interchain staking. Za su suka yi testing na launch, suka ɗan yi launching na testing na interchain staking, wadda wannan hakan zai ƙara coins in future da sauransu. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa tashin fa da coins na Ripple yake yi, akwai yiwuwar ya kulle, akwai yiwuwar ya ɗaure wasu investors wanda ba sa sa kula, inda kaman wannan gargaɗi suke yi cewa mutum ya yi trading da sa ido, trade with caution kenan, wadda ka yi trading ka sa ido sosai fa, in kuma ba ka sa ido ba akwai yiwuwar fa a rufta da kai. Wadda suke bayyana hakan cewa fa akwai investors ɗin da idan ba su sa hankali ba akwai yiwuwar fa a rufta da su. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Gate.io ta yi listing na wani coins mai suna Mintelia, wadda token ɗin za a fara trading nashi on 24 March, wadda wannan coins ɗin coins ne mai kyau kuma yana da kyau sosai sosai. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa Dogecoin zai ci gaba da tashi bayan ɗan hutu da ya yi, wadda ake ganin cewa akwai yiwuwar ya tashi, wadda coins ɗin ya ɗan tafi ya ba da riba sakamakon yadda Elon Musk ɗin ya ɗan yi bayani, wadda kuma analyst suna bayanin cewa yanayin yadda pattern nashin ya nuna akwai yiwuwar fa ya ƙara motsi ɗin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa ko shi ma Shiba Inu zai tashi fiye da Dogecoin, wadda shi ɗin ma ya ɗan tashi kuma ya ba da riba sosai, wadda ake ganin cewa shi ɗin ma fa yadda ya nuna ɗin akwai yiwuwar shi ɗin ma ya motsa, amma kuma akwai yiwuwar shi Dogecoin ɗin ya fi shi motsawa. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa fa yanzu fa indicators na shi na coins na ADA Cardano sun nuna cewa fa akwai babban wani motsawa da coins na ADA Cardano ɗin zai yi, wadda analyst suke bayyana akwai yiwuwar fa zai motsa sosai sosai, zai yi wani babban motsi, wadda wannan indicator wanda bayan yanayin yadda pattern nashi da indicators ɗin suka nuna. Wadda sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa token na Shiba Bonds ya zama shine top performance meme coins, wanda daga cikin coins irin 'yan uwansa su Doge, su Shiba, shine da shi wannan Shiba Bonds ɗin yana daga cikin coins ɗin da ya motsa a cikin wannan satin sosai sosai, wadda shine ma kusan wanda ya fi kowanne motsi da ya motsa da 57%. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan Ripple CTO fa ya nuna rashin jin daɗin shi sakamakon yadda SEC take ta yi wannan na exchange ta Coinbase, inda ya bayyana cewa me yasa har yake musu tambaya me yasa kullum suke ƙoƙarin kare investors na America, wadda wannan dama shi akwai ma shari'ar su da suke yi da SEC ɗin, kamar hakan ne yasa yake sa baki dangane da wannan al'amarin. Sai kuma nan inda Decrypt to Basic suka kawo labarin cewa ko coins na Luna Classic zai iya kaiwa $1 sakamakon yadda ake ta burning, yadda burning nashi yake nuna, ko hakan zai sa price na coins ɗin ya motsa ya ba da riba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan babban banki mai suna Xapo sun yi partnership da kamfanin Circle wajen integrating na USDC stable coins, wadda dama shi wannan kamfani na Circle ɗin abokin hada-hadan shi shine bankin Silicon Valley, wadda sakamakon ɓallewan shi yasa yake ta partnership da sauran kamfanonuwa wajen ci gaba da al'amuran shi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa chairman na Federal Reserve ya yi mamaki sosai sosai dangane da ɓallewan banki na Silicon Valley, wadda ya bayyana cewa wannan babban abun mamaki ne, kuma ya bayyana cewa suna nan suna tattara bayanai sosai sosai dangane da karyewar bankin, inda suka bayyana cewa za su gano abin da ya haddasa karyewar bankin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa homepage na Arbitrum ya yi crashing bayan yadda users suka yi ta rushing wajen claiming na Arbitrum token ɗin, airdrop na Arbitrum ɗin, hakan ya sa homepage nasu ya yi crashing. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa United Arab Emirates sun yi launching na Central Bank na Central Bank na United Arab Emirates sun yi launching na Central Bank of Digital Currency Strategy, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wannan neman da aka yi ta yi fa na wannan mai laifi na harkar cryptocurrency, wanda shine founder na Terra, an samu nasarar cafke shi, inda aka tabbatar inda wanda jami'an tsaro na Korean suka tabbatar da cewa yanzu sun kama shi, yana hannu, wadda a da a baya an sha neman shi, aka yi ta neman shi, wadda daga baya har ya gudu ma, wadda aka yi ta neman shi sosai sosai, wadda yanzu kuma an samu nasarar kama shi, wadda wannan kuma ba a san ya za ta kasance ba, wadda dama ita ma Amerika tana neman shi sakamakon abin da ya faru a baya na matsaltsalu na stable coins nashi na TUSD da sauransu. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya like, ya share, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya.